Wai annabi kitso yayi ko kuma ya ɗaure gashi? Bari ba ku ka'ida ku hutar da kanku. Ana samun wasu ne suna zuwa suna yin kitso, namiji sai ga yayi kitso. Ko kuma abin da muka sani mata ne suke me kitso, kitson gashi na ka. To duk abin da ya kama na kama ne da mata haram ne namiji ya yi shi, kuma ya sani ba irin wannan annabi ya yi ba. Manzon Allah yana cewa la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Allah ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kamanceceniya da mata. Namijin da yake ƙoƙarin ya mai da kansa mace, kamar 'yan daudu kenan. In ɗan daudu da gangan yake harkar ɗan daudunsa, sunansa tsinanne la'ananne. Haka annabi ya faɗa, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Duk namijin da yake ƙoƙarin kama ya mai da kansa kamar mace, yana biye bi irin na mata, ya saka kaya irin na mata, ya sa ɗan kunne irin na mata, ya je ya yi kitso irin na mata, ya je ya yi kaza irin na mata, ya ɗaura zani, ya yi duk abin da zai irin na mata. Kaji na ce irin na mata, dan akwai abin da ana tarayya da shi, maza suna yi, mata ma suna yi. To duk wanda yake neman ya mai da kansa mace, ya rena halittar da Allah ya yi masa a matsayin namiji, yana ganin ba a yi mai daidai ba, shi so sha'awar mata yake yi. To wannan tsinanne ne, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka harkar daudu da mutane suke, mu ce mai da kansa dan daudu, ko taɓa shi kai sai wani kansa ne kamar shi kamar mace ka taɓa, dan banza mara kirki. Akwai wani dan daudu da muka yi tun muna yara a makaranta. Kai, yaron nan mun dake shi duka muna yara fa na ci haushi yake ba mu, komai shi na mata yake. Haka kurin mun taho makarantar boko, yaron sai je ɗauro ɗan kwali, ya zo ya shigo mana aji. In ya tashi tsaya zai ɗaukale mu, sai ya sako ɗan kwali ya sa haka yana gantsara. Wata ran ya sako jambaki da gazal, ya sako sarƙa. Wallahi malam, in muka ritsa shi muka gaba cika shi, sai ya sha kuka ya ce ba zai ƙara ba. Amma da yake abin yana nan, gobe sai ya dawo. A jakar makarantar sai da ko zani. Eh, ko tafiya yake ta mata yake magana, daman ba sai kai magana ba, haka kudu sai je zubo lalle. To akwai irin waɗannan, haram ne wannan, bai da kyau. Kun fahimci wannan? To wanda Allah yana tara gashi, idan gashin sai yawa yana ɗaɗɗaure gashin. Da kitso da ɗauri duk sunansa ɗauri ai. Shi ma kitson ai ɗaɗɗaurewa ne kawai, na dabara ne da hikimomi. Da haka annabi saboda yawan gashinsa, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin Shama'il Muhammadiyya, sahabi yake cewa ma ra'aitu dhi limmatin min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, taba ganin mutum mai limma, mai limma, mai tarin gashi. Gashin annabi har kafada yake sauka, ba irin gashi na da naka ba ne. Kuma shi gashinsa ba irin gashi na da naka ba ne, dunkulallen gashi. Yanzu gashi na nan in zan sa kum zan taje, sai na yi haka, sai na yi da gaske kafin ya kai ƙarshe. To shi gashinsa da hannu ma ake taje shi, da ya yi fa haka da yatsu haka, da ya jefa nan sa fa, sallallahu alaihi wa sallam. To yana tufka shi ne, tufka shi yake sai mai da shi ko gefen nan ko gefen nan. To sai wani ya zo ya je kawai ya kai kansa, saboda ya ga arna suna kitso, sai ya je a masa kitso, ya ce in kai magana ce ai annabi ma kitso yake. To wa yake da gashi irin na annabi har a ce ya irin na annabi? Ba gashi ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Gashin sa har nan yake sauka, har nan. Kaga dole ba zai bari ya ta rufe mai fuska ba, dole sai ya mai, sai ya daddaure shi, ya tuttufke shi, alaihi salatu wassalam. Kaifa charkwai charkwai kamar tsanu, kuma ga bala'in tauri gashin ka, duk inda kai kwana ɗaya baka taje shi ba sai an yi da gaske. Har tsifa kake, su ko ba za su yi tsifa ba, ba tsifa, gashin baya ma naɗewa kwata-kwata. Saboda irin wannan ɗabi'ar da maza wasu mutane suke ko da sunan wata aƙida ko.
Ko da sunan wani gayu ko wani abu ko koyi da Turawa, wani haram ne. Ya kamata mutane kuma su kiyaye. Allah ya gane da mu.